Top.com.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili na ƙara biyu a tashar mu ta biyu ta FM Radio Kano, kuma a littafin nan Baƙuwar Fuska. Shirin da ya gabata mun gaya muku cewa duk abin da ake yi Mustapha na ji. Wani lokacin ma yakan ɗan buɗe idonsa yadda ba za a gani ba. Matakin da Ilham ta ɗauka akan Fahima shine ya ruɗa shi gaba ɗaya. Hankalinsa ya gama tashi, yana jin tamkar wanda ya mutu ma ya fi shi jin daɗi da kwanciyar hankali. To tunani da fargabar yadda rayuwarsa za ta kasance da rashin Fahima a kusa da shi kaɗai zai iya zamowa ajalinsa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bari mu leƙa gidan su Minal mu ji yadda rayuwarsu ke tafiya. Yanayin garin a lulluɓe yake da hadari wanda ya taso tun daren jiya, amma bai zubar da ruwa ba, sai lullumi da iska mai daɗi da take kaɗawa. Wannan ya sa yammacin ya zamo mai sanyin nishaɗi, mutane na tafiyar da harkokinsu cikin lumana. Minal na zaune a kan ɗaya daga cikin fararen kujeru na ƙarfe waɗanda ke tsakiyar lambun cikin gidansu. Tana sanye da pink ɗin shirt da blue na jeans three quarter, ta ɗaure kanta da wani ribbon. Sanyin safiyar cewa suka sauka a ƙasar gaba ɗaya ta ƙagu ta je ta ga mamanta da ya Ismail. Ta ja dogon tsaki lokacin da take ta ƙoƙarin kiran lambar wayarsa, ta je ta kashe. Ta wurga wayar cikin ciyayi, can ta hango Anti Zinatu rungume da jaririnta sun nufo ta. Zinal tun kafin ta ƙaraso ta soma cewa, dama kina nan kika sa ni yawon neman ki. Minal ta sa hannu ta ɗauki Ahmad ta sumbace shi a kumatu. Bebin nan, kai ma kana so ka je ka ga grand daddy ɗinka ko? Yaro sai dariyarsa yake yi kawai. Minal ta dubi Anti Zinat. Allah anti, baby ma yana son ganin mama da baba, dan dai ba shi da baki ne. Anti Zinat ta murmushi. Ni ma ina son zuwa Minal, ya za mu yi tun da daddy ya ce sai dare za mu dawo? Mu haƙura. Minal ta haɗe fuska cikin murya shagwaba ta ce, Allah Anti Zinat, dan dai kina bin Uncle Kasim ɗin nan ne, duk abin da ya ce shi yasa komai sai yayi mana ka'ida. Ni dai kawai ki roƙe shi ya bar ni kawai na je na ga mamata yanzu, gaskiya ba zan jira har sai dare ba. Anti Zinat ta mata wani irin malalacin kallo sannan ta ce, to sai ki je ke da kanki ki faɗa masa, ko ki ɗauki mota ki tafiya ki tunda kin zama 'yar kanki isasshiya. Minal ta ɗauke kai, ba haka ba ne anti, amma fa ke ma fa ki duba watan mu 4 fa a Germany rabona da ganin mama na kenan. Kamata yan mu sauka a can tunda su ma ba su ga baby boy ba, amma dai ina ganin baki fi shi sanin abin da ya kamata ba. Anti Zinat ta katse ta. Suna cikin maganar ne Kasim ya shigo lambun tare da Sadiya yar kimanin shekaru 3, ya ja kujera ya zauna. Suna ganin sa suka yi shiru, shi yasa ya zargi cewa maganarsa suke yi, ya kuma san duk zancen bai wuce na son zuwa wurin mama ba. Minal ce ta miƙe ranta ɓaci za ta bar wurin. Kasim ya ce, ke kuma yana za ki je? Ta ce zan shiga ciki ne. Ya ce me za ki je ki a ciki? Ki zauna na sa a kawo mana fruit mu sha ana. Minal ta ji wani takaici ya shaƙe ta, saboda haka ta ce ni ba na sha. Ta soma tafiya. Ki zauna na ce ko? Ya daka mata tsawa, nan da nan ta koma ta zauna jikinta na rawa. Tabbas ba dan tana jin tsoron Uncle Kasim ba, babu abin da zai sa ta tsaya. Anti Zinatu ta dariya. Fushi fa take yi, wai ta wurin mama take son zuwa yanzu. Kasim ya ce to tunda fushi take yi, ai sai mu bari sai ta huce ita ta je. Idan za mu tafi sai mu barta da boy. Sadiya ta ce daddy ni bana fushi, da ni za a ko? Kasim ya ce da ke za ni Sadi. Minal tana jin su suna hirar su, ita kuwa ta gama kulewa da boy kawai take wasa. Cikin zuciyarta ta kudirce ta gama zama gidan yayarta Zinat. Ita idan za ta iya jure ɗacin rai da ka'ida irin ta mijinta, gaskiya ita ba za ta jure ba. Gara ta zamanta inda ake lallaɓa ta, ake son duk abin da take so, babu mai matsa mata. Lokacin da za su tafi, Kasim cewa da gaske Minal za a bari gidan, har sai da Zinat ta yi ta bashi haƙuri sannan ya amince. Minal cikin zuciyarta tana mamakin ikon da Kasim yake mata. Daga yana auren yayarta shikenan ya sawa rayuwarta ido, komai nata idansa akai, babu abin takaici. Su mama duk abin da zai yi a kanta ba za su yi masa magana ba.
Sai sa ido ya yi ta mata ka'ida cikin harkokinta kamar shi ya haifar musu ita. Ita kam ta gaji, daga yau ta daina zaman gidansa, ya yi wa 'yarsa da matarsa ka'ida ba ita ba. Idanuwanta na kan titi, tunani ya damu zuciyarta. Rashin sani wanda ya fi dare duhu shine abin da Minal take ciki, domin tun da riƙonta ya koma hannun Hajiya Zainab da Alhaji Ado, babu abin da ya nuna mata na ba su ne mahaifanta ba. Hatta 'ya'yansu babu wanda ya san Minal ba 'yar gidan bace. Tun tana 'yar jaririyarta aka ce musu mamansu ce ta haife ta suna asibiti lokacin da aka sa Minal ɗin a kwalaba domin ta ƙara sayan ƙwari. Wannan ya sa suka mayar da ita auta a cikinsu, ta zame musu 'yar lele, musamman yaya Usman da Yusuf, dukkansu babu mai son damuwarta. Ta taso cikin gata da soyayyarsu. Bayan Kasim ya kammala karatunsa aka ɗauke shi aiki a NNPC, ya dinga samun ƙarin girma har ya kai matsayin MD, ya gina gidansa mai kyau a unguwar Sallare. Mahaifinsa ya damu ƙwarai akan magana aurensa, duk sanda ya je magana kenan. Kasim, ka daure ka ajiye iyali, wannan shine kaɗai abin da ya rage maka, wanda zai ƙara maka girma da ƙima a idon jama'a shine aure. Kasim yakan ce, baba insha Allahu zan yi ne, a taya mu da addu'a. Abin da ke ƙasan zuciyar Kasim kuwa Safiya ce. Yana ganin duk duniyar nan babu macen da ya dace zauna da ita kamar Safiya. Ya fi ƙaunar ta dawo hannunsa su ci gaba da zama tare da ‘yarsa Minal, ko don su ture zargin jama'a na sheganta masa Minal. Kuma yana ji a jikinsa cewa Safiya za ta dawo gare shi su ci gaba da zaman su. Wannan tunanin ne ya hana shi neman aure. Yana ganin Safiya za ta dawo gare shi, don haka ya mai da hankali sosai akan aikinsa, ya gyara gidan mahaifinsa, sannan ya saya Alhaji Ado gida mai kyau, suka koma suka bar gidan gwamnati. Kasim ya zama mai taimaka musu da ma sauran mutanen da ba su da shi. Kasim mutum ne mai kyauta da san jama'a, wannan ya sa masa farin jinin jama'a. Hajiya Zainab kuwa tunda ta yi ritaya take sana'a sayar da atamfofi, Allah ya sa mata albarka a sana'ar, tana samun kuɗi. Alhaji Ado shi kuma ana ta buga-bugar siyasa, shi ke riƙe da muƙamin mataimakin shugaban jam'iyya. Abubuwan ci gaba sun wadata cikin gidan nan, sun taka matsayin da za a kira su masu hali. Duk wanda ke cikin gidan ya san matsayin Kasim a gidan, domin yadda yake girmama su za ka yi zaton shi ma ɗa ne a cikin gidan. Hajiya Zainab ta mai da shi tamkar cikinsu ɗaya, haka ma 'ya'yanta suka ɗauke shi suna yi masa kallon ƙanin mahaifiyarsu ne kawai. Ba su taɓa tunanin babu dangantaka ta jini a tsakaninsu ba. Suna girmama shi, shi ma yana jan su a jiki. Yana tsaye kuma akan dukkan harkokinsu. Duk wani abu da zai taso kafin ma Alhaji Ado ya sani ma ya gama magance musu shi. Duk daren duniya sai ya je gidan, in har yana gari haka za su zauna gaba ɗaya a falo a yi ta hira. Minal tun tana ƙaramarta kewar gaske ne da ita. In har Ismail yana gidan ba ta yadda kowa ya ɗauke ta, ciki ku har da Kasim. Duk wasan da zai mata ba ta yadda ya ɗauke ta. Ko da yaushe tana maƙale da Ismail, idan baya nan kuwa sai ta koma wurin Zinat. Gaba ɗaya rananta ya koma hannun Ismail da Zinat. Lokuta da dama Kasim na son ya ja ta a jikinsa ta saba da shi, sai dai kuma yana jin nauyin Hajiya Zainab har sai da ta kai kimanin shekaru 5 lokacin ne ta soma sakin jiki sosai da Kasim. Sai dai kuma abin da ya hana shakuwar tasu ta ɗore tsabar shagwaba da sangarta irin ta Minal. Ɗan ƙanƙanin abu ke sa ta kuka, kuma duk abin da ta so shi za a yi mata. Da zarar ba a yi mata yadda take so ba, ta dinga birgima kenan a ƙasa tana kuka. Idan abu aka sai mata ta yi wurgi da shi saboda tsabar shagwaba. Gyaran gashi kaɗai idan za a yi mata sai ta cika gidan nan da kuka. Duk sanda Kasim ya shigo gidan ya tarar tana irin wannan rigimar ana ta lallaɓa ta, sai abin ya bashi haushi ya kama ta ya daka. Sai dai Hajiya Zainab ta faɗa tana cewa ai yarinta ce ke damunta, idan ta girma za ta yi ne? Ni idan mutum ba rarrashin ta zai ba, bai ci a ce a zo a tunzura min ita ba. Gaskiya tana so mu faɗan Kasim zai bar gidan, dan ya san idan ya zauna ta dinga mita kenan tana faɗa. Shi ko a ganinsa idan ba dukanta ake ba abin nata gaba zai dinga yi. Wannan ya sa Minal ke masifar tsoronsa, duk rigimarta ba ta yi idan yana gidan nan. Duk sallah Hajiya Zainab na tafiya tare da Zinat da Minal su je garin su Kasim wurin Innani. Minal na da shekara 9 a wajen aikin su Kasim aka tura shi Amurka domin yayi wani course shekara 2.
Ya so ya, amma sai da ya kwashe shekara 5 dan ganin ya kai ga cin magaci. Ya samu nasarori da dama na ci gaba wanda shi kansa bai yi zaton samun su ba. Ranar da zai sauka a Najeriya, duk gidan ya ruɗe da murnar dawowarsa. A lokacin Minal na da shekara 13, tana JS2, Zinat na level 2. Zinat ce kawai ke kaiwa da kawowa a kicin don shirya abincin babban bako. Minal na makala a ɗakin ya Ismail tana jera masa tambayoyi game da wani littafinsa na likitoci, shi kuma yana ba ta amsa daidai da fahimtarta. Har sai da ya duba agogo ya ga ƙarfe 4 daidai, ya rage saura minti 15 kaɗai jirgin su Kasim ya sauka. Ya miƙe da sauri ya ɗauki mukullin motarsa. Minal ta sauri ita ma ta miƙe, sannan ta ce, "Yaya, ina zaka?" Ya ce, "Zan je ɗauko kawo Kasim ne a airport." "Yaya, ni ma zan je." Kafin ya bata amsa ta ji muryar mama na kiranta. Ta amsa sannan ta ce, "Yaya, ka jira ni, ina zuwa mu tafi tare." Tana gudunta tana faɗa masa. Shi kam binta yi da kallo yana murmushi. Mama ta fanshe ni ƴan rigiman nan, ba dan an yi kiranta ba, kafa ta kafata. Ya juya da sauri ya fita yana waiwaye kada ta biyo shi ta ɓata masa lokaci, domin mantawa yake da duk wani abu da yake gabansa idan har yana tare da Minal, sai hidimar ta kawai. Ita kuma ga shagwaɓar tsiya da sangarta. Suna cikin motar ma duk abin da ta so sai an tsaya an siya mata ko ta kakali zuwa wani wajen daban. Shi kuma baya son abin da zai ɓata ran Minal. Mama ce ta dubi shigar da Minal ta yi tun daga ƙasa har zuwa sama. Riga ce mai hannun shimi mai kama jikin ruwan hoda, sai wandon jeans fari wanda ya buɗe daga ƙasa. Shigar da Minal ta saba kenan. Ƙananan kaya tun tana 'yar ƙaramarta. Cewar ya Ismail sun fi mata kyau, shi yasa ko da yaushe baya gajiya da saya mata su. Mama na ƙoƙari wajen ɗinka mata atamfa ko leshi, amma Minal ba ta son sawa. Ita da kanta ta yarda ƙananan kaya sun fi amsarta, sai dai idan za ta fita an yi baki tana ɗora after dress a kai. Mama ta ce, "Ya kamata ki wanka ki shirya karɓar baƙonmu, ga kaya nan sai ki sa." Minal ta dubi kayan nan, sabuwa atamfa ce super works. Ta ɗaga rigan nan sannan ta ɗaga siket ɗin ta kwaɓe fuska. "Mama, zafi fa ake yi, idan na sa waɗannan gumi ne fa zai dame ni." Maman ta harare ta. "Duk da ana zafi, ai ba wani waje zaki je ba, kina cikin gidan nan, kuma duk ɗakin da zaki shiga ai AC a kunne take." Ta shige jikin maman tana magana ciki ciki. "Gaskiya mama, ki bar kayan nan kawai, ni fa bana son zafi, ƙaiƙayi za su dinga yi min." Maman ta ce, "To shikenan tunda ba kya so, amma dole ne ki wanka ki canza kayan da suka fi waɗannan. Kin san dai wanda zai zo Kasim ne, idan kin manta bari na tuna miki. Da ya ga abin bai masa ba, dukan tsiya zai yi miki. Ki tattara nutsuwa ki wuri ɗaya." Minal ta ɗan yi shiru domin ba ta manta da dukan Kasim, tunda a koyaushe ta yi laifi da shi kawai ake tsoratar da ita. Wai shi wannan kawun sai ta takura mutane, dama ba zai dawo ba. Geb ta ji mama ta doke mata baki, sha sha sha. Baban naki zaki ce dama ba zai dawo ba? Duk gidan nan muna murna da ganin sa, akan wani shirme naki zaki ce dama ba zai dawo ba? So kuwa Minal fashewa ta da kuka, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin ta tana kuka. Zinat tana kicin ta jiyo kukanta, ta shiga ɗakin nasu da gudu tana tambayar wanda ya taɓa ta. Cikin kuka ta gaya wa Zinat abin da ya sa mamata da ke ta, har bakinta ya ɗan kumbura. Zinat ta tararrashinta har sai da ta ga ta shiga wanka, sannan ta fita ta kammala sauran aikin da take yi. Minal na fitowa daga wanka ta zubo su sababbin kaya da Ismail ya siyo mata. Farar riga ce tas mai laushi, hannunta iya dantse, siket ɗin rigar ne baki sai dai yana da ɗan faɗi. Ta sa dogon wando mai haɗe da safa, sannan ta sa wani ƙaton takalmi fari iya ƙori boot, sai siririyar sarƙar gold wadda kwaɗon sarƙar hoton zuciya ne. Tsakiya an yi harafin ma da siraran warwarayenta na gwal guda biyu. Ta haɗe gashinta ya sauka a bayanta. Minal kamanninta da mahaifiyarta tana girma suna sake bayyana ne, sai fata jikinta da take lub-lub kamar sauro bai taɓa cizonta ba. Tana da kyau mai ɗaukar hankali duk da ƙarancin shekarunta a wancan lokacin. Duk wanda ya kalle ta ya san idan ta zama cikakken mace ba ƙaramar kyakkyawa za a yi ba. Yadda ta ji gidan ya kacame da barka da zuwa ya tabbatar mata da cewa Kasim ya iso. Kai tsaye falon mama suka nufa, ta murna ƙwarai, haka shi ma ya cika da farin cikin ganin kowa lafiya. Minal yar tilan ɗiyarsu ce kawai bai gani ba.
Yana sai tambaye ta, yana jin nauyi. Ismail ne ya ce, "Mama, ina baby Minal ta shiga ne? 'Yan rigima ko fushi take yi na tafi na batta." Mama ta ce, "Tana nan tana ɗakin su, ina jin bata ji dawowarka ba." Tsam Ismail ya miƙe shiga ɗakin nasu. Ta shirya tsaf tana kwance akan gadonta, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannunta ɗaya na kan fuskarta. Ismail ya sunkuya daidai kunnenta. "Wa ya taɓa min ƴar ƙanwata ne? Na dai san idan ni ne laifi za a yafe mu." Tana jin muryarsa ta saurin ɗauke hannunta ta miƙe ta zauna, sai kuma ta soma kuka. "Mama ce fa ta buge ni, dubi bakina." Ismail ya sauri ya koma gefen ta ya zauna. "La la la, mu gani." Shi ma ya duba bakin ya ga ya ɗan tashi kaɗan. "Oh sorry Minal, tunda mama ce haƙuri za mu yi. Da wani ne shine zan ɗauki mataki yanzun nan. Yi haƙuri, taso mu je ki ga kawu ya dawo. Ya yi kyau, ya sake zama ƙatoto." Sannan ne ya ga shigar da ta sosai. "Oh ƙanwata, kan nan sun amshe ki sosai, shi yasa na siyo miki su. Na san za su dace da ki." Ta ji daɗin yaba mata da yi, shi yasa ta yi murmushi ta riƙe hannunsa sosai cikin nata. Suka jera suna tafiya tana bashi labarin kayan da mama ta bata ta sa, ita kuma ta ce waɗannan za ta sa, shine ta dake ta. Ismail ya ce, "Ke kika ji akan ki dukan ashe? Na sha gaya miki ba a yi wa babba gardama." Minal ta ce ita ma fa dan kar kawo ya mun faɗa ne ta damu na sa waɗancan. Ni kuma kai ka siya mu, amma kuma sai a ce sai na sa waɗancan. Amma ai waɗannan ma ba zai mun faɗa ba ko zai mun? Ismail ya ce ba abin da zai yi, idan ma zai yi zan kare ki. Yawwa yayana ta faɗa. Da haka suka shiga falon. Tunda ta shiga idan Kasim na kanta. Abu na farko kama da mahaifiyarta da ta sake bayyana. Abu na biyu kayan da suke jikinta da yadda take makale da jikin Ismail. Abin ya tsaya a ransa. Sai ka ce wata yarinya yar shekaru 2, sai kuma saurin girman da ta yi. Yana cikin wannan tunanin har bai san lokacin da ta ƙaraso kusa da shi ba, sai da ya ji muryarta tana cewa kawo barka da zuwa. Sannan ya dube ta tana durƙushe kusa da shi. Yawwa Aminatu, taso taso zo nan, ashe kin fara hankali. Ya kamo hannunta ta zauna a gefensa, suka ci gaba da hirar yaushe gamo. Kwanakin Kasim 3 da dawowa tsakiyar dare, barci ya gagari idansa. Tunanin yadda zai riƙon Minal ya hana shi runtsawa. Halayyar Minal da yake ganin sangarta ce kawai ita ce ta ɗaga hankalinsa, yake so ya bata tarbiyya irin wadda yake so. Tabbas ya yaba da ƙoƙarin su na riƙe masa Minal, wanda har tsawon lokacin nan bata san shine mahaifinta ba. Kula da lafiyarta, karatunta na boko da na Arabiya, cinta da shanta, suturarta, komai na Minal high class ne. Duk abin da zai yi mata sai wanda ya ga dama kawai, ba dan ta rasa ba. Yana yaba masa akan waɗannan abubuwan, musamman nagartar ilimi da ta samu. Ya mata tambayoyi daga na karatun boko har na Arabiya, ta ba shi mamaki saboda kaifin basirarta. Ya kuma sani taimakon da take samu ne wajen kulawa da karatun nata ya jawo haka. Matsalar Minal ɗaya ita ce ta dame shi, sangarta da rashin kwaba, sa ƙananan kaya da mu'amalarta da mazan gida, yadda take shigewa jikinsu, su kuma suna ɗaukata tamkar 'yar bebi. Ya yi zaton tsawon shekarun da ta daɗa ga alamomin girma da suka soma bayyana a jikinta za su sa a rage wasu abubuwa, amma abin da ya lura da shi babu wanda yake kulawa da hakan a cikin gidan nan. Shi kan abin ya tsaya a ransa, yana jin kishin 'yar ɗiyarsa a ransa, yana tunanin gaba idan abubuwa suka ci gaba a haka komai zai iya faruwa, tunda bai ga alamun za a samu canji daga mutanen gidan ba ko nan gaba ɗin. Safiya ita ce tsaye tsaf a ransa, ita yake sa ran za ta dawo gare shi su riƙe 'yar ɗiyarsu har su haifar mata ƙanne. Shi yasa ya ture magana aurensa gefe guda. Ko da yaushe yana sauraron Safiya ta dawo gare shi, amma tsawon shekarun nan da suka yi ba sa tare, babu kuma alamun za ta dawo ɗin, ya sa shi ya fitar da ran dawo wannan nata. Ba zai taɓa yiwuwa ya rayu da Minal ita kaɗai a gida ba, ya zama dole ya neman mata uwar da za su zauna a tare. To wace mace ce zai aura wadda su Hajiya Zainab za su yadda ya ɗauki Minal daga gabansu ba tare da ya ɓata ransu ba? Ya san irin ƙaunar da suke wa Minal, raba su da ita dole ne ya taɓa zuciyarsu. Shi kuma baya ƙauna abin da zai ɓata ransu, musamman akan Minal. Ƙarshen halacci sun yi masa, ya zai da ransa.
Tunanin da ya damu zuciyarsa kenan ya hana shi rintsawa. Ka nemi auren Zinat, wani ɓari na zuciyarsa ya ba shi shawara. Ita ɗaya ce hanyar da zaka karɓe Minal cikin ruwan sanyi, saboda tsananin shaƙuwarsu da Zinat, kuma su Hajiya Zainab ba za su kawo komai a ransu ba. To amma Zinat za ta amince masa? Zuciyarsa ta shiga wasu wasi akan haka. Yanzu haka ma tana da wanda za ta aura. Yayi magana a shiga rayuwarta, domin ya tabbata idan ya furta yana son Zinat, Alhaji Ado zai bashi ita. Abin da ya fi dacewa neman zaɓi wurin Ubangijin talikai. Bai ɓata lokaci ba da yin wannan tunanin ya tashi ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu da addu'ar neman zaɓin Ubangiji. Da ya kammala ya koma gadonsa ya kwanta ya rufe idanuwansa. Tunanin Zinat ya cika zuciyarsa tun daga lokacin ƙuruciyarta zuwa wannan lokacin. Ya raini Zinat kamar uwarta, domin a hannunsa Hajiya Zainab take barin ta ya kai ta gidan babarta. A gidan shine ƙarfin renon Zinat, domin baba ta so tsufa ta manta da jego. Lokacin da ta so mu zuwa makaranta ko aka daina kai ta gidan baba. Idan an taso daga makarantar boko shine ke ba su abinci, ya shirya su ya kai su makarantar islamiyyar su, sannan ya je tasa makarantar. Da tunanin Zinat bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Kwanakinsa 4 kacal da dawowa zuciyarsa ta karkata akan soyayyar Zinat. Yana hangen alhairi a cikin lamarin nasu. Don haka ranar Lahadi da ya tabbatar ba ta zuwa makaranta da safe, ya kira waya ta ya gaya mata ta yi masa girki mai sauƙi ta kawo masa gida. Baya jin daɗin jikinsa, ba zai samu shigowa gidan ba da safe. Zinat hankalinta ya tashi, da sauri ta je ta gaya mama. Hajiya Zainab ta ce to maza ki shiga kicin. Ita kuma ta kira wayarsa tana tambayar jikinsa. Ya ce mama ba wani fa ciwo ne mai zafi ba, jikina ne ya min nauyi, alamun zazzaɓi, na ma sha magani. Mama ta ce idan dai baka ji garau ba ka je asibiti. To mama, abin da ya ce kenan, sai suka yi sallama. Nan da nan Zinat ta kammala girkin dankalin turawa, sannan ta soya plantain da kwai ta san yana so, sannan ta dama custard. Tana juya custard ɗin a plus mama ta shigo. Har yanzu me kike yi haka? Ke fa idan kika fara kakale kakale sai yunwa ta damu mutum. Tun yaushe ya waya kuma ba sai ya ci abincin ba zai samu ya sha magani. Zinat ta ce ana ma gama mama, wanka kawai zan yi. Mama ta ce wannan wanka kuma da san ɓata lokaci, ni dan na aiki direba ne da sai kai masa ko Yusufa, ke kin fiye kakale. Zinat ta narke murya, sauri fa zan yi mama, minti 2 na kammala komai. Ta fitar da sauri ta nufi ɗakin su. Minal ana gada har lokacin bata farka ba. A gurguje Zinat ta yi wankanta, bata ɓata lokaci wajen kwalliya ba. Ta dai sa riga da zani ne na atamfa yar Ingila, ɗinkin ya dace sosai da jikinta. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi kyau, fuskar nan ta yi wani haske fayau. Tana yafa mayafi Minal ta farka. Anti ina zaki? To fa yan rigima ta farka kenan. Gidan kawo zan je na kai masa abinci, ba jin daɗi ne. Wani irin adon gurin Minal ta yi akan gadon, sai ga ta a ƙasa. Anti dan Allah jira na shirya mu je tare. Zinat ta ce a'a, ni ba zan jira har ki shirya ba, yanzu ma mama faɗa take na daɗe. Dan Allah anti bari na yi brush. Ta shiga toilet da gudu. Ita Zinat ta fi son tafiya tare da ita, dan haka ta ɗan jira ta. Brush ɗin kawai ta yi ta wanke fuska ta fito. Zinat na tsaye a bakin ƙofa. After dress kawai ta ɗora a kan rigar baccinta suka fita. Zinat ke tuka motar, Minal na gefenta har suka isa gida.
Yana zaune a sitting room ɗinsa, inda a nan ne ya fi zama. Wanda ya zata ɗin ce Zinat, riƙe da wani kwando wanda kayan abincin yake ciki. Ya sauri ya karɓi kwandon ya dubi Minal da take bin bayanta. Menene amfanin yan rakiyar taki tunda ba za ta riƙe miki kaya ba? Na ce ta bani, ta ce wai zai zube, in ji Minal. Bai jira amsar ta ba, ya juya ya shiga ciki, suka bi shi a baya. Maimakon ya tsaya a sitting room ɗin, sai ya buɗe wata ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan. Ya yi musu umarni da su shiga. Suna bin sa a baya suna karewa gidan kallo, iya ƙayatuwa gidan ya haɗu. Tun yana Amurka ya turo da kuɗi wani kamfanin gine-gine suka gina masa gidan. Duk da sun taɓa zuwa gidan tun ma kafin Kasim ya dawo, sai suka ga tamkar ƙarawa gidan kyau aka yi. Ba su tsaya a ko ina ba sai wani falo wanda ya haɗu iya haɗuwa, sai ƙanshin sabunta ne ke tashi, domin komai na falon sabo ne fil.
Wasu abubuwan ma ba cire ledar jikinsu ba har suka zauna suna santin kayan falon. Kasim kuwa ya shiru kawai yana bin Zinat da kallo, da haka ta tsinci wani abu a tsakiyar idonsa.
Wanda ya sa gaban ta faɗuwa lokaci guda. Minal ko sarkin kirina bata zauna ba, ta shiga leke-leke. Yana zauna a ƙasa, Zinat na zuba masa abinci. Ce, "Zinat, zaman nan nawa ya fara isa ta. Yanzu da ina da iyali ai da ban wahalar da ku ba, ko ba haka ba ne?" Zinat ta murmushi. "Babu wata wahala a ciki kawo, amma zama da iyali yana da daɗi, ko ba don matsala abinci ba ma, kaɗaici babu daɗi." Ya murmushi. "Ke ma kin hango min hakan kenan, Zinat." Ya gyara zama sannan ya ce, "Ni ko akwai wata ƙawarki da nake so, amma ina shakkar faɗa mata, kamar ba za ta amince min ba, kada ta ce ne mata tsufa." Zinat da fara'arta ta ce, "Kawo, wace ce a cikin ƙawayena? Ko ma wace ce, ba na zaton za ta ce kai mata tsufa. Har wani tsufa kai? Nawa ne a cikin ƙawayenmu suka auri manyan mutane masu 'ya'ya har da jikoki, balle kai? Ai duk ma wacce kace za ka so murna za ta yi." Har da ke? Ya katse ta. Magana ta zo mata a bazata, ta saki cokalin da yake hannunta ta kuma kasa magana. "Eh Zinatu, ko da ke nace, idan nace ina son ki zaki so ni?" Ta ce, "Me zai hana kawo, in dai da auren kai kuma ya halatta gare ni. To amma ai kai kawuna ne, sai dai ko ka faɗi a cikin ƙawayen nawa." Ya ce, "Aure a gare mu bai haramta ba Zinat, idan har kina sona babu wata alaƙa tsakaninmu da za ta hana mu yin aure." Wata irin kunya ce ta lulluɓe ta lokaci guda. "Ina so mu yi magana ta fahimtar juna Zinat, kafin Alhaji ya san da maganar. Amma na baki kwanaki 2 ki tunani." Tana ji amma ta kasa ɗago kanta balle ta iya furta wata kalma. Cikin zuciyarta tana girmama kalamansa tare da jin nauyin yadda ta dinga zuzuta shi kafin ta san maganarsa a kanta za ta faɗa. Sai dai kawun nata ya zarta ma yadda ta gaya masa. Mutum ne mai kyau da tsafta, ga kwarjini da haƙuri, duk yadda ta faɗa ya zarta haka. Ta jima tana hangen sa'a ga duk matar da ta aure shi. Shi kam ido ya kura mata kawai yana murmushi, ransa ya fari tas, yana jin kamar ya sauke wani nauyi ne a kansa, kuma ya riga ya sauke tunda ya fitar da duk abin da yake ransa. Tsam ta miƙe. "Kawo, za mu tafi," ta faɗa har lokacin idonta na ƙasa. "Ba dai maganar da ne miki ce ta hana ki zama ba? Da har ina tunanin za ku taya na zama yau." Ta ɗan yi murmushi. "Ba haka ba ne, ƙawata Rabi'a ce za ta kawo min ziyara yau, kada ta zo bana gida na saba alkawari." Minal ya kwala kira, wadda ta shige can cikin ɗakinsa. Wata kwamfuta ce da ta gani ta ɗauki hankalinta take wasa da ita. Tana kunna ta ga hoton da ya ɗauki hankalinta. Matar jikin hoton nan sun yi kama sosai. Ta tsaya tana kallon hoton tana mamakin yadda aka yi suka yi kama haka. Lalle wata ce daga cikin danginsu. Tabbas za ta san kowace ce ita kuma ta maganta a zahiri. Muryar kawo ta ji na kwala mata kira. Saboda haka ta aje laptop ɗin da sauri, tana tsoron kada ya mata faɗan da ya saba, don ta riga ta canfa shi kawo sarkin faɗa. Wannan ranar Zinat na juya maganganun da suka yi da kawun nata. Tana so ta tambayi alaƙar da ke tsakaninsu da shi a wurin mamanta. Tana jin tsoron amsar da mamar za ta bata. Har sai da daddare bayan sun kammala cin abinci, daga ita sai maman da Minal suna cikin hirarsu ta sako zancen Kasim. Daga nan ne ta shigo da maganar da tafi damunta. "Wai mama, menene alaƙar mu da kawu ne?" Cikin rashin jin zafin tambayar maman ta ce, "Haɗuwar jini kawai Zinat." Zinat ta sake gyara zama ta ce, "Mama." Cikin mamaki maman ta murmushi, sannan ta ce, "Ni da kaina wani lokacin mamaki nake idan na tuna babu wata alaƙa a tsakanina da Kasim ta jini, domin yi min gatan da babu wani ɗan uwa da ya taɓa min shi. Ya mai da ni uwa uba a gare shi, tamkar ciki ɗaya muka fito. Allah kenan mai haɗa mutum da mutum. Kin ga Kasim karatun allo ne ya kawo shi garin nan, ya zauna a gidan nan matsayin almajiri muke tare da shi har yanzu cikin ƙauna da amana. Duk cikin ku ba wanda Kasim bai bauta ba." Minal da ke kwance barci ya so ɗibanta akan cinyar Zinat, tana jin su sama sama, sai dai ita tana ganin maganar bata shafe ta ba. Hajiya Zainab ta ci gaba da ba Zinat labarin Kasim. Haka suka ci gaba da hirarsu, daga ƙarshe har take faɗa mata maganar soyayya da Kasim ɗin ya mata. Bakin mamar ya kasa rufuwa saboda farin ciki, murna sosai take yi. Da wannan ma Alhaji Ado ya shigo ya same su, shi ma farin ciki ya sosai. Lokacin ma tuni Minal ta jima da yin barci. Cikin sati 2 kawai magana aure ta ƙarfi, watanni 2 kacal aka sa. Ba wuya aka ɗaura auren Zinat da Kasim.
Zaman su zama ne mai ban sha'awa domin akwai mutunta juna da shakuwa da soyayya tsakaninsu. Minal ku Kasim ya kamo bakin zaren domin ba ta iya wuni guda ba tare da Anti Zinat ba. Sai dai duk da haka ta kasa zaman gidan gaba ɗaya, tana kwakwar mama da yayi Ismail. Wannan dalilin yasa ta zama mai gida biyu, idan ta kwana biyu a nan ta kwana biyu a can, har sai da Zinat ta haifi 'yarta ta fara Sadiya. Lokacin Ismail ya tafi wani kwas, don haka ta tare gaba ɗaya a gidan Anti Zinat domin tana matuƙar ƙaunar Sadiya. Lokacin da ta kammala karatunta na sakandare tana jiran jaraba shiga jami'a, Kasim ya musu bizar tafiya Amurka har da Minal, domin Zinat ta yi renon cikinta ta haihu a can. Ba dan ƙaunar da ke tsakaninsu da Amina da Zinat da 'ya'yanta ba, da tuni ta bar gidan saboda abin da ta kira matsi da Kasim ke mata. A ganinta ya sanya wa rayuwarta ido ne da yawa, komai ta yi ba daidai ba ne, kuma ya fi son tsira mata abin da yake so. Daidai da sa ƙananan kaya ya hana ta, baya barin ta tuƙa mota ita kaɗai, sai dai direba ya kai ta duk inda za ta sai an gaya masa. Idan ya ga dama ma ya hana, daga ita har Anti Zinat sai su wata 5 ba su fita da rana ba. Kuma abin haushin duk abin nan da yake mata, Anti Zinat ba ta ɗan yi masa magana, yadda ya faɗa haka za a yi. Ita kam yau ya kai ta ƙarshe, ta gama zaman gidansa. Su Anti Zinat duk sanda suka zo ta gansu. Dr. Ismail kiran gaggawa ne ya samu daga asibitin da yake domin an kawo abokin mahaifinsa Alhaji Safiya da jikinsa ya tsanani, kuma dama shine likitansa. Hankalinsa ya tashi da ya Alhaji Safiyanu ya kamu da ciwon hanta ne saboda yadda yanayin jikin nasa ya zafi. A wurin sai kwana, washe gari kuma iyalansa suka shiga neman masa bizar da za su tafi Ingila don ganin likita. A can hankalinsa ya kasa kwanciya, duk wayoyinsa ma a kashe suke. Bayan an gama musu biza ne ya so mu kiran layin Ilham, ya mata bayani, ya ce idan da akwai wata matsala ta kira wayar Dr. Saminu, kuma shi zai dinga zuwa duba shi kafin ya dawo. Sannan ya ta ƙoƙarin kiran Fahima, wayar ta a kashe. Ya yarda da Dr. Saminu, ya san ba za a samu wata matsala ba har ya dawo. Wani ranar damuwar Fahima ta hargitsa kwakwalwarta. Tabbas akwai buƙatar ta yi wani abu domin ceton rayuwar ɗan uwanta musulmi, amma babu wata ƙofar da za ta iya yin haka. Tun bayan da Ilham ta kore ta daga ɗakin mijinta, bata sake shiga inda yake ba, domin Ilham ɗin ta sa matakan tsaro sosai a kanta. Ko 'yar fitar da take yi yau ba inda ta je, haka kuma ba ta ma motsa daga falon, idan tana kan duk wanda zai shiga wurin Mustapha, tare suke shiga su fito tare. Hawayen tausayin Mustapha sun kasa malala a kuncin Fahima, domin tsoron kada Ilham ta gane damuwar da take ciki. Kewarsa da rashin sanin halin da yake ciki sun haddasa mata matsanancin ciwon kai. Dole ta sa ta ɗauke kai daga duk abin da ya shafi Mustapha. Tana kallon Ilham tamkar ma tana cikin farin ciki ne da nishaɗi. Babu abin da ya dame ta da halin da Mustapha yake ciki. Tana da tabbacin Ilham bata bashi abinci ba, domin babu ruwan zafi a ɗakinsa, kuma bata ga ta shiga kicin ba, ko da madarar da ake dama masa ma ta dama, ko ta sa ma an dama masa, ba ta da masaniyar ta bashi ruwa, balle wasu magungunan da yake sha tun safe har yamma. Tausayi ya sa ta kasa sa komai a nata bakin ba. Tana jinjina rashin imanin Ilham, lalle ne ta so hallaka shi ne ko ta halin kaka. Fahima na sallar isha'i ta hango Ilham ta shiga ɗakinta, zuciyarta ta narke da son sanin halin da Mustapha yake ciki. Saboda haka ta saurin yin sallama, ta miƙe hankali tana sanda ta shiga ɗakin Ilham. Kamar yadda ta zata, wanka Ilham ɗin take yi, domin ta ji saukar ruwa a banɗakin. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin Mustapha, ta tura ƙofar ta shiga. Yana nan kwance akan gadon, idanuwansa a rufe. Ta durƙusa bakin gadon a daidai kunnensa ta ce, "Mustapha, buɗe idanuwanka, ni ce na zo gare ka." Ta ji shiru, ta sake cewa, "Mustapha, ni ce fa, ka buɗe idonka." Nan ma ta ji shiru, ta kai hannu za ta taɓa shi, ta ji motsin shigowa ɗakin. Saboda haka ta miƙe da sauri a kiɗime ta nufi ƙofar, jikinta na rawa. A bakin ƙofar suka haɗu da Ilham, daga ita sai tawul da ke ɗaura a ƙirjinta da alamar fitowa kenan daga wanka. "Me shigo da ke ɗakin?" Fahima ta shiru ba amsa. "Wato baki ji duk maganar da na gaya miki ba ko? To tunda ba tare aka halicce ku ba, daga yau ba za ki sake ganin sa ba. Yanzu nan za ki bar min gidana. Yarinya kin zame min alaƙaƙai ƙashin bakin tulu. Fita mu je ki tattare naki naki ki bar min gidana kafin na sa masu gadi su fitan min da ke." Ta sake nanata.
Fahima ta kasa motsawa kamar wadda aka dasa a wurin. Haka Ilham ta ja hannunta har zuwa ɗakinta. Fahima ta soma ɗiban kayanta. Ilham ta watsa mata kuɗi kimanin 20,000. Ga kuɗi nan, na san sun zarta kuɗin aikinki. Abinda kawai nake so da ke, kada na sake ganin ƙafarki a ƙofar gidan nan. Tashin hankali ya sa Fahima ta kasa fahimta abin da ya kamata ta yi. Ta soma jan kayanta kawai ta fita daga gidan. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta soma tunanin inda ta dosa. Domin ita ba za ta iya kai kanta gidan Hajiya Kyauta ba. Gashi wayarta ta jima bata ganta ba, an ɗauke mata ita. Haka ta zauna a bakin hanya tana fitar da ƙwalla, zuciyarta cike da kunci da tashin hankali mara misaltuwa. Dr. Ismail dawowarsa kenan daga tafiyar da ya Ingila. Bayan ya raka mara lafiya gida, shi ma ya nufo gidansu ya nemi wayarsa, ya lalubi wayar Dr. Saminu domin jin yadda jikin Mustapha yake. Dr. Saminu ya ce zuwansa ɗaya matan Mustapha ta ce akwai likitan da ta samu masa, saboda haka ya yi zamansa. Dr. Ismail bai ji daɗin abin da ya faru ba, kuma ya san za ta iya abin da ya faru. Don haka hankalinsa ya kasa kwanciya, yana so ya je ya ga halin da Mustapha yake ciki. Saboda haka duk gajiyar da yake ji a jikinsa ta warware. Wanka kaɗai ya shirya ya fito da niyyar zuwa gida. A wajen fakin ya ga tsayuwar motar Kasim, saboda haka ya tsaya har sai da suka fito suka gaisa da Kasim. Minal ta fito. Yaya Ismail, ta faɗa ta nufo shi. Shi kuma ya buɗe mata hannayensa, amma maimakon ta shiga jikinsa sai ta durƙusa tana fara'a ta gaishe shi. Minal, ya faɗa yana kallon ta. Kusan shekaru 4 suka ɗiba ba su haɗu ba, sai dai a waya. Lokacin da ya dawo daga Rasha bayan ya yi shekara 3 a can, lokacin ne ita kuma ta je Amurka. Sai dai ko da yaushe suna tare a waya. Gaba ɗaya nutsuwarta ta canza masa. Minal komai da komai nata ya juye masa ita Fahima, har ya kasa bambance Minal ɗin ce ko Fahiman ce. Fahima, ya ce da Minal. Ita kuma Minal sai ta yi dariya kawai, cikin zuciyarta ta ce na samu sabon suna. Amma Minal kin shammace ni da yawa, me yasa kika yi min haka? Yayi furucin lokacin da idanuwansa suka tabbatar masa da cewa Minal ce ta canza suna, saboda ta ga bai gane ta ba ta koma Fahima, domin ya san halinta akwai son zolaya. To yaya aka yi take kiransa da lamba Amurka bayan tana Kano? Kwakwalwarsa ta hargitse. Don ya tabbatar da zarginsa ya ce, bai bi mu shiga ku gaisa da mamaki mun rakiya wata unguwa domin akwai labari. To kawai ta ce suka shiga gida. Shi ko ya zauna a cikin motarsa yana son ya lalubo abin da ya bambanta kamannin Fahima da Minal ya rasa. Bata jima ba sai ga ta ta fito da irin nutsuwar da ya san Fahima da ita, kamar ba Minal ɗinsa ba sarkin shagwaba. Ta buɗe mota ta shiga. Tafiya suke yi ya kasa cewa komai. Ita ɗin ma shiru ta yi tana tunanin canzawa da yi. Zuciyarsa cike da rudani, yana kuma tunanin gano ainihin abin da ya rudar da shi. Shin Minal ce ta koma masa Fahima ko ku Fahima ce ta koma Minal? Ya ma wannan murɗaɗɗen al'amari yake ne? Marubuci ta ce mu haɗu a cikin littafin Baƙuwar Fuska kashi na 3, kuma tunda akwai lokaci ga Baƙuwar Fuska na 3 a hannuna za kuma ci gaba. Tafiya take cikin sanyin jiki tamkar wahainiya ko da ba ta son taka ƙasa, yayin da cikin zuciyarta zuciyar take tafasa kamar ana gasawa da garwashin wuta. Idanuwanta sun soye babu ko ɗigon ƙwalla, sai wani irin raɗaɗi suke mata. Ta tsaya a daidai bakin titi tamkar mai kallon tsayin titi. Ta ga yadda sararin samaniya ya yi duhu sai taurari da suka yi wa sama'u ado, banda motocin da suke ta wucewa jifa-jifa ba ta hango kowa a hanyar ba, sai wata iska mai sanyi da take ratsawa har cikin ɓargon jikinta. Ta naɗe hannayenta a ƙirjinta ta takure jikinta babu ko tantama, zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta, ga tsananin tsoro da fargabar inda ta nufa a halin yanzu. Mustapha shine mutumin da tausayinsa ke makala a ranta. Tunanin halin da zai iya shiga a hannun macuciyar matarsa shine yake haddasa zuciyar ta suya. Ta san manufar Ilham akan korarta da ta yi, tana son aiwatar da mugun nufinta a kansa ne ba tare da kowa ya san ita ce ta aikata hakan ba. Ta zarta awa guda a tsaye a wajen amma bata san ta daɗe haka ba. Kwakwalwarta ta gama hautsinewa da tunanin hanyar da ya dace ta bi domin ceto rayuwar Mustapha, amma ta rasa. Tsayuwa ta gagare ta, don haka ta zauna a gefen hanya kan wani dutse. Da halin da take ciki zuciyarta ta shafe mata tunaninsa. Halin da Mustapha yake ciki ne kawai abin damuwarta. Ta rintse idanunta, tar idanunsa take gani da irin salon kallon nan nasa.
Hawaye na bin gefen idansa. Zumbur ta miƙe tamkar wadda aka zungura, ta soma jan jakar kayanta. Shawara ɗaya ta yanke, ta koma ta ba Ilham haƙuri. Ta soma tafiya cak, ta ja ta tsaya. Tunanin da ya tsargo cikin ranta, babu fa wani mummunan laifi da ta yi wa Ilham ɗin har ta kore ta. Kawai dai tana son ta halaka Mustapha ne ba tare da wani ya sani ba. Sannan ta kore ta ne domin tausaya Mustapha da ita Fahiman ke, da kuma taka tsantsan akan duk wani abu da zai cutar da shi. Hakurin da za ta ba Ilham ba zai taɓa yin amfani ba, domin ba za ta taɓa barin ta kusanci inda yake ba. Ta ja wata doguwar ajiyar zuciya wadda ta ba hawayen idanta damar sakkowa. Bata damu da ta goge ba, haka ta juya ta soma tafiya a bakin titi. Ta lokacin da ta tsaya a wurin, motoci ke tsayawa suna buƙatar taimaka mata, amma bata saurare su ba, sai dai su gaji da tsayuwa ma su yi gaba. A yanzu ma wani ɗan nacin ne ya ci gaba da binta, da ya gabata da niyyar tsayawa sai ya fito daga mota ya biyo ta yana faɗan, "Hajja, ko ba za ki shiga motar nan ba, ya dace ki saurare ni ki tsaya." Ko kallon inda yake ba ta yi ba, sai ma sauri da take da ɗayi. Tsoro ya mamaye ta lokaci guda. Wurin tside yake baka jin motsin kowa. Sauri take kamar za ta kifa, shi ma binta yake kamar ya riƙe ta. Wani mai mashin ne ya zo wucewa ta gabanta, ta ɗaga masa hannu haɗe da cewa tsaya. Bai ɓata lokaci bai tsaya, ya ɗauki jakar kayanta. Ita ma ta hau. Mutumin da ke binta tun da ya ga ta tsayar da mai mashin ya san ba za ta saurare shi ba. Yana kallon su haka suka yi masa nisa. "Ina maka nufa?" in ji mai mashin ɗin. Brigade ta bashi amsa tana kokwantan ko ta faɗi sunan unguwar daidai. Mai mashin ɗan gari ne, don haka lungu da saƙo cikin Brigade haka suka dinga yawo, amma babu alamar Fahima za ta gane gida. "Wai Brigade daidai ina?" Wannan tambayar mai mashin yawa Fahima, ya yi mata ita kuma sau ba adadi, amma babu amsa, domin bata san sunan unguwar da Hajiya Kyauta take ba. Ita dai ta san Brigade ake cewa kawai. Dare yayi sosai, sun yi yawo har sun gaji, mai mashin ya tsaya ya ce da Fahima ta sauka ta biya shi kuɗinsa. Shi ya gama zagaya da ita kenan. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla bayan wani abu mai maƙaƙi da ya tsaya mata a wuya. Ummi, Abba, ganin su ne kawai zai warkar da ita matsalolin da take fuskanta. A yau babu su, ba ta da wani sauran gata kenan. Hawaye na zuba a fuskarta tana sharewa. Da haka ta biya mai mashin kuɗinsa, ta matsa wurin wata mai sayar da biredi da niyyar tambaya. Muryar wadda yake siyan biredin ce ta sa ta farin ciki. Ta daɗa matsa sosai, tabbas ɗan baba ne. Ta sallama, shi ma da hanzari ya juyo, ya ku gane ta sosai a cikin fuskarsa. "Fahima ke ce? Daga ina haka cikin dare? Me yasa me ki?" Ya jero mata tambayoyin da ta kasa amsa masa, sai zuba hawaye. Wani na kora wani. "Yi shiru ki daina kuka," inji ɗan baba. Ya karɓi jakar kayanta. "Ya aka kika biyo ta nan?" "Ban san hanya ba," ta bashi amsa cikin muryar kuka. "Bata kika yi kenan?" Kai kawai ta ɗaga masa. "Banda abinki Fahima, me zai saki irin wannan tafiya a duhun dare? Ke da kike baƙo fuska a garin nan. Ni ma na zo wurin wani abokina ne a can." Tana jin sa dai amma ta kasa furta wata kalma, jikinta sai rawa yake yi. Haka take bin bayan sa har suka iso ƙofar gidan. Dan Juma shine mutumin da ya faɗo cikin ranta lokacin da suka zo ƙofar gidan. Kirjinta ya dinga dukan tara tara, cikinta ya hautsina mata. Wani matsanancin tsoro ya rufe ta, domin a duniya idan da mutumin da tafi tsoro to Dan Juma ne. Ta ja ta tsaya ta rintse idanta. Abin da ya faru tsakaninta da Dan Juma ya dawo fes cikin idanunta, wanda nutsuwar da ta samu a gidan Mustapha ta mantar da ita Dan Juma. Har zuwa yanzu bata sake ido biyu da mai kama da mummunar fuskarsa ba. Har ɗan baba ya shiga gidan ya ajiye jakarta a ɗakin Hajiya Kyauta, bata shigo gidan ba. Sai da ya juya ya tabbatar bata bayansa, sannan ya san bata shigo cikin gidan ba. "Fahima, ina kika tsaya? Kada fa ki bi wata hanyar." Yana faɗin haka ya fita ƙofar gida ya tarar da ita ta jingina da bango, ta takure jikinta, ba ko tantama hawaye ne ke zuba a cikin idanuwanta. Tsayawa ya a gabanta tsawon minti 2 yana laliban kalmar da zai rarrashe ta da ita, dan babu abin da yake kin jini ya gani irin ya ga mace na zubar da hawaye, musamman Fahima da ya san damuwarta. Kewar iyaye abu ne mafi ciwo, wanda shi da girmansa ya sha fitar da irin wannan zazzafan hawayen yayin da mahaifiyarsa ke Saudiya. Yana jin zafi da ɗacin rashinta, balle Fahima da ke kewar uwa da uba da dangi baki ɗaya.
Yana matuƙar tausaya mata. Ya matsa dab da ita cikin wata irin dakusasshen murya ya furta, Fahima, bawan da ubangijinsa ke so da rahamarsa shi yake jarrabawa cikin ƙudurorinsa. Me zai sa ba za ki sa zuciyarki haƙuri ba, ko kya samu ki cinye irin jarrabawar da Allah ya miki? Na san halin da kika samu kanki abu ne mai taɓa zuciya da yawa, amma idan kika yi haƙuri kika yi addu'a komai zai wuce. Tsayuwarki a nan da zubar hawayenki ba zai ƙare ki da komai ba. Ki yi haƙuri ki nemi kariya wurin Allah ya isa miki. Ta sauke wata ajiyar zuciya. Tabbas maganganun ɗan baba sun ƙarfafa imaninta. Lokaci ɗaya duk wani tsoro ya fita daga ranta. Ta soma tafiya zuwa cikin gida. Kamshi ne mai daɗin shaƙa da kwantar da hankali ya haifar da nishaɗi da walwala. Ƙanshin turaren Minal kenan da ya gauraye cikin motar, ya haɗu da sanyin AC ya zamo mai sanyin shaƙa, yayin da Ismail ke son lalubo Fahima ce ko Minal. Komai ya hargitse masa. Idan Minal Fahima ce, yaya aka yi take kiransa da lambar ƙasar waje tana Najeriya? Ya kuma zai yi da soyayyar Fahima da ta mamaye zuciyarsa tana matsayin ƙanwarsa? Tabbas ya san tun ranar da ya so maganin Fahima ta masa kama da Minal matuƙa, ya kuma san Minal ce take son bashi mamaki. Har ya buɗe baki da niyyar yi mata magana, sai kuma ya shiru ya barta a zuwan shi bai gane ta ba. Sai a hankali ya dinga cin karo da wasu abubuwan da suka karyata tunaninsa. Lalle ba Minal ƙanwarsa bace, kamanni ne kawai. Abu na farko, zaman Fahima a gidan abokinsa, wanda ya san Minal ba za ta taɓa zaman kwana da wuni ba a wani gida. Na biyu, cindo da ke gefen yatsun Minal ya lura babu su a gefen ƙaramin yatsun Fahima. Sannan Minal akwai ta da shagwaba da sangarta, wanda ya kula babu hakan wurin Fahima. Da yanayin yadda Fahima ke lankwasa harshenta, alamar Larabci ya kama bakinta. Minal ƙanwarsa kuwa Hausa Kano ce a bakin taras. Waɗannan na daga cikin manyan dalilan da ya sa ya amincewa Fahima ba Minal ƙanwarsa ba ce. Sai dai a yanzu da ya ga Minal, wanda ya shafe shekaru 4 bai ganta ba, ya rasa bambancin tsakaninsu da Fahima. Hatta kalar fatan Minal da yake gani kamar ta fi ta Fahima haske. Yanzu ya kasa bambancewa tsakaninta da Minal ɗin. Ya ɗago ya sake kallon Minal. Ita ma shi ɗin take kallo cike da mamakin yayan nan nata wanda suka ɗauki tsawon shekaru 4 ba su haɗu ba. Taraf suka haɗa ido, Minal ta masa wani kallo tana murmushi. Ya salam, har irin kallon ma na Fahima ne, wanda a da yake ganin sa idan Fahima kaɗai ba idan Minal ba. Cikin zuciyarsa yake tunani. Minal ta ce, ya kana ta kallo na ne? Ka dubi titi kada ka zubar da mu mana. Ismail ya ajiye zuciya ya mai da kansa ya ci gaba da kallon titi. Mamaki nake baka koyaya? Ta yi furucin tana kallon sa, tana yar siririyar dariya. Ita da kanta kunya take ji cikin shekaru 4 da suka wuce ta sauya. Abubuwa dama sun sauya a jikinta, ciki har da girma da nutsuwa da rage surutu, tamkar ba ita bace. Ta san dole zai yi mamaki. Abinda take sakawa kenan a cikin ranta. Nan za mu dakata, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin wadda ta rubuta wannan littafi, Baƙuwar Fuska na biyu, har ma muka shiga kaɗan daga cikin na uku, Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke cewa ku huta lafiya. Kuma ba a yarda a sarrafa wannan faifan CD ta kowace siga ba, ba tare da amincewar mai karatun ba.